Sai Annabi ya ce da su, "A kar ku je ku sha." Lokaci ya wuce, kamar mu kaddara an yi sallar isha, an yi ashan, sai wakilin gidan sai ya sake zuwa gurin ma'aiki, sai yake cewa da shi, "Ya ma'aikin Allah, yan gida sun ce mu zo tambaye ka mu je mu sha ruwa." Sai ce, "A kar ku je ku sha, ku bari tukunna." To da ya zuwa na uku cikin dare, mu kaddara misalin ƙarfe 9 na dare, irin wancan lokacin ba irin namu na yanzu ba, kawai sai gashi ya sake dawowa, "Shin ma je ma sha ruwa, ya ma'aikin Allah? Saboda yanzu yara suna kaza da sauransu, kuma sannan iyaye kuma jiki ya riga da ya laushi." Sai da su, "A'a, kar ku sha, amma sharaɗi ku je ku sha, ka ce matan gidan kowace ta yi sakace ta cire naman da ke tsakanin haƙorinta." Sai suka yi mamaki, sai suka ce, "To mu yaushe muka ci nama?" Sai ya ce, "To ai Annabi ne ya ce kaza. To don haka tun da ku ya faɗa akwai nama a bakin ku, ku ɗauko tsinke ku yi sakace." Kowace tana yin sakace, sai ta ga tana sakato ƙaton nama ɗanye daga bakin tsakanin haƙorinta. To shine abin ya matuƙar ba su mamaki. Suka zo suka tambaya, "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da ya faru me ya dalili?" Sai ce, da rana sun yi munafurcin, ko kuma an ci naman wasu, sun ci naman wani ko sun ci naman wasu. Da haka daga sanda mutum ya zauna yake maganar wani, to namansa yake ci. Allah yana gaya mana ko, "Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumuhu." Allah ya ce yanzu ɗayan ku yana so, yanzu ɗayan ku yana so a ce ya zauna ya ci naman ɗan uwansa yana halin maitu. Akwai bambanci tsakanin mayyitu da maitu. In ka ji an ce mayyitu, to ana magana da rayayye ne. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ana cewa ma'aiki, lallai kai za ka rasu, to su ma za su rasu. Kaga rayayyu ake gaya wannan. Amma ka ce maitu bisukunil ya'i, to yana nufin matacce. Shi ma mutuwan wani irin nau'i ya kai munzalin da idan ka ɗan taɓa ɗan yatsanka a jikin fatar wannan mamacin, to namansa zai liƙe a jikin hannunka. In kuma ka ɗauki tsinke ka tsira masa, mugunya ce, mugunya ce za ta tsuwa ka ta fito daga jiki wannan mai ɗoyin. To shi ne ake ce masa maitu. To a irin wannan yanayin sai Allah subhanahu wataala yake ce, to a wannan yanayin ɗan adam yana ƙauna, yana so a ce ya zo ya daɓa bakinsa ya dinga cin naman ɗan uwansa a wannan halin mushe ɗin. Sai Allah da kansa ya kyamaci abu, sai ce, "Kai, fakarihtumu, ku kyamaci wannan aiki." To da haka shi mai cin naman ɗan uwansa, ma'ana labarin wane ko labarin wance, to hakika cin namansa ne, to haramun ne. To shine sai bayan sun saka ce, sannan Annabi ya ce da su, to su je su sha ruwa. To da haka ake yin ibadan. Idan aka bari, to daga baya kuma sai aka ce to kawai daga rana ta faɗi shikenan kawai a sha ruwa, sai aka samu sassauci. To a da a haka ake yi. To da haka da idan ana yin huɗuba, fira ake yi, har ma ta kai ga matakin da idan aka zo ana yin huɗuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar huɗuba, sai aka ji ayarin fatauci sun shigo, kawai sai suka tarwatse suka tafi gurinsa, suka tafi gurin kasuwancin su. Shine Allah subhanahu wataala yake magana ce, to daga yanzu kar a sake yin haka, an haramta in dai ana kuɗuba ba a magana, ba a kaza, ba a kaza, balantana kuɗuba kuma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine yake yin ta. A ga huɗuba mafi daɗi kenan a doron duniya. To Allah subhanahu wataala sai to a ja baki a shiru, a lishtimaliha alaihi, saboda ita huɗuba ta ƙunso karatun Alƙur'ani, sannan kuma ta ƙunso bayani akan ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma. A wakila wasu malamai suka ce ai qira'atul Qur'ani mutlaqan, kawai karatun Alƙur'ani kai tsaye ake nufi. Allah subhanahu wataala sai ce, "Wadhkur rabbaka, ka dinka ambaton Ubangijinka, ai fi nafsika, a cikin ranka." Shi yasa muka ce yana ɗaya daga cikin ka'idan malaman sufaye, kar ka sake ka bar minti ɗaya ka ya tafi a asara. Idan ya zamanto baka yin sallah a yanzu, misali ba sallah kake yi ba, to ka ɗauki carbi ka dinka istighfari. Idan ko babu carbi a hannunka, to ka dage ka dinka la ilaha illallah, la ilaha illallah cikin zuciyanka, ba wai sai ka fito ka faɗa ba. A wannan shine wanda kun rabbaka fi nafsika, ka dinka ambaton Ubangijinka a cikin ranka. Ai sirran, a cikin sirri, tadarru'an, kuma kana ambato ne kana mai kaskantar da kanka ga Allah subhanahu wataala. To wannan aya tana nuna mana masu ambatan Allah nau'i uku ne. Akwai wanda baya kiran Allah sai ya fada bala'i, sai so ma ya Allah, ya Allah, ana fita kuma sai ka ji an yi shiru.
Mataki na farko kenan. Sannan kuma akwai wanda yake ambaton Allah cikin dukkanin lokacinsa, kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko sayyidatuna Aisha tana ce mana, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullah fi kulli ahyanihi. Sayyidatuna Aisha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah a cikin dukkan lokutansa, ba duk kowane lokaci ambaton Allah subhanahu wataala yake yi. To shine mataki na biyu. Sannan mataki na uku su ne wanda suke wani lokacin ka gansu suna tare da Allah, wani lokacin shi kuma a shiga cikin duniya. In an dawo an nutsu, sai a koma Allah, Allah, ba ambaton Allah, a istighfari, a yi salati, a shauransu, kuma dan da ran abun duniya zai sai kuma a je a shagaltar da shi. To wannan su ne ake ce da su a salihan bayi ko. Wannan su ne wanda za ka yi wani lokacin ana cikin duniya, wani lokacin kuma ana cikin ganawa da Allah subhanahu wataala. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Wa khifatan, sannan kuma kana ambaton Allah tadullulan wa khifatan, kana kaskantar da kai, kana bayyanar da tsoronka. Wataƙila kana ambatansa, maybe ambatan da kake yi ambatan ƙarshe ne zai zare maka ranka. Wataƙila kuma a'a, kana yi shi kuma subhanahu wata'ala sai ya in baka yi sa ba sai ya tume ka, ya ce ba haka na so ka ambata. Kaga ka dole dai ka zama to kana cikin halin khaufu ne, khaufan minu, don jin tsoron Allah subhanahu wataala. Wa fawqa sirri, kuma zaka iya ambatan Allah sama da sirrin ka ma, shine duna jahari bil qawli, ba tare da ka bayyanar da karatun naka ba. Shine to shi kuma a nan gurin aka samu wani hukunci na daban ɓangaren bayyanar da karatu a sallah. Duna jahari min alqawli shine idan zaka yi sallan azhar, kawai ka ce Allahu akbar, ka dinka karatun Alqur'ani ba tare da kana jiyar da kanka ba, kai ɗa namiji. Amma ɗa mace ita ba ta zo tana karatun Alqur'ani, ita dukkan lokutanta na sallah, ko kuma ce dukkan sallolinta, tana yin karatu ne tana bayyanar da shi daidai da yadda za ta dinga jiyar da iyakunnanta. Idan a ɗaki take, idan da akwai wani a cikin ɗakin, to shi zai dinga jin karatun da take yi. Shine karatun ya mace labli ake yin sa daidai ne, ba magana wancan bayyanarwa ko wannan sirri. A wannan hukuncin ɗa namiji ne, shi zai zo dole jahari min alƙawli, ba zai bayyanar da maganar ba, amma ga bakinsa ne yana nuna alamun maganganu yake yi. An fahimta? Wannan shine. Sannan an zikirillah qasdan bainahuma, ya zama to yana da manufa a tsakaninsu. Yace bil guduwi wal asali, wannan ambatan da zaka danka na Allah safiya da yamma, shine aka samu sirrin, shine aka samu dalilin yin lazimin safe, lazimin yamma. A bil guduwi, da safe bayan kai sallah asubahi, ka zauna ka ce kai istighfari kafa 100, kai salatin annabi kafa 100, kai la ilaha illallah kafa 100. Wal asali, haka bayan sallar asar ka zauna kai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah kafa 100. To shine lazimin ka na safe da na yamma. Kar ka zamanto sai Allah subhanahu wataala sai shi mai abu na sai ke ce mana ai awailin nahari wa awakhirahu, shine farko farkon yini da kuma ƙarshen sa. Wala takun minal ghafilin, kada ka kasance daga cikin masu gafala, ma'ana masu mantawa ko kuma masu shagaltuwa da wa'yansu abubuwa saɓanin ambaton Allah subhanahu wata'ala, an zikirullahi, daga barin ambaton Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah yake ce mana innal ladhina inda rabbika, lallai su waɗanda suke gurin Ubangijinka, su ne su waye? Su ne mala'iku. Su wa'annan ai la yastakbiruna, ai almala'ikatu, su ne mala'iku, la yastakbiruna, su ba su nuna girman kai. Aka ce ambaton Allah, to su ba su jin sun kai ina, ba su jin isa, su ko da yaushe ambaton Allah subhanahu wata'ala suke yi. Ai yatakabbaruna, ba su jin girman kai, an ibadatihi, daga bautawa Allah subhanahu wata'ala. Wa yusabbihunahu, suna yi wa Allah subhanahu wata'ala tasbihi, suna tsarkake shi. Yanzihunahu amma la yaliqu bihi, suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga barin duk abin da bai cancanta da shi ba. Walahu yasjudun, kuma suna masu yin sujjada ga Allah subhanahu wata'ala. Ai yakhussunahu bil khudu'i, sun keɓance shi da ƙasƙantar da kansu, wal ibadati, da bauta. Fakunu mithlahum, Allah ya ba da wannan labarin ne ga mala'iku don mu ma mu kasance irinsu.
Mu kuma alhamdulillah, wannan al'umman Allah subhanahu wata'ala ya mana wata goma shi, duk irin nau'in aikin mala'iku da suke yi, babu wanda Allah subhanahu wata'ala bai dunkule mana shi a cikin wannan al'umman ba. Dan sanda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i, yayi Mi'raji, ya je ya ga mala'iku iri-iri suna bautar Allah. Ya je ya tarar da wasu a tsaye suke, tunda Allah ya yi su a tsaye suke, ba su taɓa yin ruku'u ba. Sai ya je tarar da wasu kuma sun yi ruku'u, tun da Allah ya yi su a haka suke, suna ta tasbihi ga Allah. Ya je tarar da wasu kuma sun yi sujada, tun da Allah ya yi su a wannan nau'in suke. Wasu kuma sun ɗago. Kaga nau'in sallah raka'a guda kenan. Mu kuma da muka zo sai aka dunkule mana aikin wa'annan mala'iku gabaki ɗaya a cikin sallar mu, raka'a ɗaya, biyu, uku, har zuwa ƙarshen sallolin mu. To da haka wannan al'ummar ta rabauta da ayyuka irin ayyukan mala'iku, sannan kuma ta rabauta fifikon mu shine mu al'umman sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa sallama. To alhamdulillahi, mun zo ƙarshen suratu Al'arafi, sannan kuma ita ce ƙarshe a farkon surar Al'amfal. Don haka ‘yan uwa, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan buƙatunmu Allah subhanahu wata'ala ya biya mana. Yau mun zo za mu rufe wannan karatu, ana cewa khatima, khatima ko shine rufewa ko? To alhamdulillahi, annabi yana cewa da mu, duk sanda aka yi saukan Alƙur'ani, inda aka yi katima Alƙur'ani, Allah yana turo mala'iku 70,000. Duk waɗanda suke gurin za su dinƙe musu salati, ma'ana su dinƙe musu addu'a har zuwa sanda za yi abubuwan da za yi a kammala a tashi. To a yanzu nan kowannen mu yana da wayannan mala'ikun suna yi mana shi. Kuma sannan annabi yana gaya mana, inna lillahi mala'ikatan sayyahin, lalle Allah yana da wayansu mala'iku wayanda suke masu zagayawa sasan duniya. Su wannan ba abin da suke yi, suna neman gurin da aka haɗu ake ambaton Allah ne. Daga sanda suka ga gurin da ake ambaton Allah, sai su dinga kiran ƴan uwansu, halummu ila hajatukum, ku zo zuwa ga gurin bukatanku. To shi karatun Alkur'ani shi mana ɗaya daga cikin jinsin zikiri. Suna ana zuwa, za su zo su kewaye mu, a ta haɗuwa, a ta haɗuwa, a ta haɗuwa, har sai mun kammala abubuwan da muke yi. To kuma ana kammalawa, mala'ikun za su yi mi'ra su hau. Allah ya san abin da suke, sai ya tambaye su, ya san daga inda suke, daga ina kuke? Sai da shi, Ubangiji, mun dawo daga gurin bayinka. Me suke yi? Suna ambatanka. Sun ganni? A me tunanin ku da sun ganni? Ai da su za su ƙara yawan ambatanka. Me suke roƙo? Aljannanka. Sun ganta? A me tunanin ku da sun ganta? Za su ƙara tsananin kwaɗayi su shige ta. Neman me suke neman tsari? Wutarka. Shin sun ganta? Su ce da shi a'a. Me tunanin ku da sun ganta? Za su ƙara tsananta gudu don kar su shige ta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, to ku shaida ku mala'ikuna, dukkan su na gafarta musu. Sai ɗaya daga ciki sai ya ce, Ubangiji, ai wane baya cikin su, shi yana daga gefe, zagin su ma ake yi, ko kuma jira yake ɗaya daga cikin masu wannan gudun da suka zauna yana bin wane bashi, sai yake dakon sa kan kwana, idan an ƙidar ya tare shi ya kwaci kuɗinsa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku, ku shaida, hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Yace su mutane ne da duk wanda ya zauna a gefen sa kusa da su ma, shi ma ba zai zama mutsiyaci ba, shi ma an gafarta masa. To da haka ƴan uwa, zaman mu a wannan gurin zama ne mai tarin albarka, kuma arziki ne. Allah subhanahu wataala ya rabotar da mu shi. Kamar yadda muka gaya muku, wannan ranar ta addu'o'i ce wanda za mu nemi alfarman malamanmu su gabatar mana da su. Alhamdulillah, yanzu muna tare da babban malaminmu, kuma ga wasu daga cikin ƴan uwa, ɗaya daga cikin malamanmu na ɓangaren karatun boko, Malam Zahraddin, wanda kowannen ya riga da ya san shi, jagora ne a nan makarantar Fako. Ga kuma shi malaminmu Malam Abdulaziz, wanda za mu nemi alfarma yanzu ya ƙara nan idan ya ce mana wani abu, kuma ya mana addu'o'i. Kuma da haka ƴan uwa, kowa mai buƙatu, wallahi a sanya, wallahi kowa ya sa buƙatarsa akan kulla. Bismillah, bismillah, wannan zai ba.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, muna godiya gare ka, godiya mara iyaka, mara adadi, mara gefe. Godiyanmu gare ka Allah subhanahu wata'ala da ka ba mu lafiya, ka raya mu muka fara wannan tafsiri. Dole in ce muka fara, tunda abinda duk malam ya yi a matsayinmu na almajiransu, to niyabatan anhum kawai mu muka yi, shi yasa muka ce muka fara. To yadda Allah yake so ya ga bayinsa ko da yaushe suna ɗamfare da shi, suna abin da ya kamata, shi kuma Allah in ya ga haka sai ya ƙara muku, kamar yadda yake cewa la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To muna wa Allah godiya da yake ba mu dama irin wannan ake zama a gaya wa mutane zancen Allah, a gaya musu Alƙur'ani da harshen da za su fahimta. Kuma godiya ta biyu, dukkan fuskokin nan da nake gani a nan matasa ne, kuma sai Allah ya sa mai faɗar shi ma matashi ne kamar su. Kaga ba tsoho ba ne bare mutum ya ce gigin tsufa ne, ba ƙaninsa ba ne bare ya kalle shi yaro. A'a, ko ku zo daidai ko ya ɗara ka da kaɗan. Kaga kuma shine mahalli shahidi, ka ji gaskiya daga bakin sa'anka. To alhamdulillah, akwai baiwa da Allah yake wa bayi. Wallahi wani sai kaga ya gane wannan baiwar, wani bai gane ta ba. Duk inda aka ce yau akwai malami a unguwa, har dai da yake masu iya magana suna cewa azhada alimin ko jiranihi wa ikiwanihi. To irin wannan tun da ƙuruciyarsu da fararen sawayensu ya kamata a riƙa shiga ana kwasan ilimi, domin mafi yawa a kawai kallonsa suke a haka, amma mu da muke tare da shi mun san waye shi, mun san waye shi. Kuma yau lokaci ne ya kama a faɗa, shi ba zai faɗa da bakinsa ba, ko in ya faɗa da bakinsa za a ce ya girmama kansa. Kuma ba wai muna faɗa ne don a ce a'a, kawai gaskiya ce yau ta zo kuma za a faɗe ta. Da haka mu gode wa Allah. Duk matasa da suke tare da shi, ina daɗa jan hankalinku, kowa ya duƙufa, wallahi ya fusgi abin da ya fusga. Dalili, manyan fa tafiya suke, su ɗin dai su ne. To don haka yanzu idan ka zauna, duk wanda ya san me ake kira tafsirin Alƙur'ani, iya ayoyin nan da aka fassara, ya san an san abin daidai gwargwado. Duk wanda ya san tafsiri, ya san me ake, ya san wannan bayanan da aka yi, da kuma bayani ne da za ka fahimta. In ka fahimta ba, to kai ka sa wani abu a ranka. Kuma sannan idan za ka zauna a gaban malami, so ake ka wanke zuciyarka ta zama ka fu'adu ummi Musa harigatan, ba komai a ciki. To wallahi duk abin da malamin ya kwararo, wallahi kawai da ya shiga ya zauna, ya zauna. Amma inda za ka kalle shi da wani kallo na daban, to ba za ka samu wannan sirrin ba, ba za ka samu albarkar ba. Don haka ba cinye lokaci zan ba. Muna wa Allah godiya da ya raya mu, ya kawo mu yau gashi Juma'a ƙarshe ta Ramadana. Kaga wata falala ta daban, Juma'a ƙarshe kuma wajen katama Alƙur'ani. Kamar yadda malam ya faɗa, Gurin nan ba iya mu ba ne, wallahi ba iya mu ba ne. Kuma wannan sirrin na wannan addu'ar da wannan neman gafarar tabbas a gurin nan ana yi. Don haka duk wanda ya zo gurin nan yana da wata buƙata a zuciyarsa, Allah ya biya masa. Wanda ya zo gurin nan yana da wata damuwa, Allah ka warware masa. Wanda ya zo gurin nan ana bin sa bashi, Allah ka bashi abin biyan bashi. Wanda ya zo gurin nan bashi da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allah, kai ka halicce mu, ka san mu cikin mu da bayan mu. Allah, ka san damuwar kowa, Allah ka warware mana damuwar mu. Allah, wannan ƙasa tamu da ta ci kwikwiye, Allah ka warware mana ita. Allah, wannan ƙasa tamu da ta ci kwikwiye, Allah ka warware mana ita. Allah ka taimaki jihar mu Kano. Allah ka taimaki local government ɗin mu Ungogo. Allah ka taimaki unguwar mu Rimin Kebe. Allah ka taimaki layin mu Gidan Tsamiya. Allah, duk wani gida da yake unguwar nan, Allah ka faranta masa. Duk wani gida da yake unguwar nan, Allah ka faranta masa. Ɗalibai masu neman ilimi, Allah ka taimake mu. Allah ka karɓa mana. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Allah kar ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'an mu. Allah ka tarbiyance mu, ka tarbiyanci bayan mu. Allah ka yi wa zuri'an mu albarka. Allah ka yi wa zuri'an mu albarka. Lamuran da ke cikin tafiya a wannan zamani na 'ya'ya, to Allah ka yi musu albarka. Allah ka shirya mana su don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, wallahi mun gode wa shi. Allah ya saka da alkhairi. Sai da kun ƙarasa wani ƙarin bayani da ƙarasa.
Ai, shi kaɗai ba, akwai masu jawabi.
Ai ba sa nan. Alhamdulillah. Ko iya nan gurin ai mun amfana. Kuma dama shine sirrin haɗuwar, kuma shine dalilin haɗuwar a wannan gurin mai albarka. Dukkan mai masu buƙatu, Allah subhanahu wata'ala ya biya wa kowa da kowa buƙatarsa. Akwai saƙo da Malam Sani ya ce zai isar. Na. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alheri da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan rana ta Fatima. A taƙaice da akwai saƙon ya alaƙanci karatuttuka da Maulana Sheikh Malam Isa yake gabatarwa, amma kafin sannan akwai ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi shi abin da za a gabatar insha Allah. Abin da za a gabatar shi ne ranaku da lokuta da Sheikh yake gabatar da karatuttukansa a unguwanni mabambanta da kuma gida da kuma website da aka iya samun karatun Shehu, Allah ya saka da alheri. Wanda kamar yadda malam wanda ya sauke da jawabi ya yi magana kan duk wanda Allah ya ba mu lafiya da ikon kasancewa da malam a raye, to ya mai da hankali, ya yi amfani da wannan dama ya samu abin da ya samu na ƙarfi goma. Wanda dama kamar yadda muka sani, malam ya kasance jagora ne na Zawiyat Maulana Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini, wanda kamar yadda muke ganin wannan teburin, daman ita tambarin wannan zawiya shine ne karatu ikra, ga shi nan a rubuce kamar yadda za mu gani. To kiran da muke yi ga sauran matasa da kuma al'umma da baki ɗaya shine su mai da hankali wajen samun ilimi a wajen magabata na ƙwarai, kamar yadda muka ilmantu tsawon kwanakin da aka gabatar da wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Karatu ne aka gabatar irin wanda aka je aka koya daga bakin bayin Allah. Don haka kuma zamani yana wucewa, su girma yana zuwa musu. Wannan ƙalubale ne a gare mu, ya kasance mun tashi mun samu abin da muka samu, ko dan nan gaba ya kasance abin da muka amfana mun isar da al'umma mai tasowa. Kamar yadda a cikin karatun malam, ba zan tsawaita ba, ya faɗa mana cewa al'ummar da ta gabata sakamakon mu ne, mu sakamakon su al'ummar da ta gabata. Haka zalika al'umma mai tasowa Za ta kasance ne sakamakon. To idan ya kasance an samu karanci na irin su malam wanda za su koyar da mutane addini, to tabbas za mu samu matsala. Amma idan ya kasance muna da lafiya da dama da lokaci, to yana da kyau bai da hankali mu tsaya tsayin daka. Duk wasu abubuwan da muka sa a gaba ba za su hana mu samun ilimin da nan gaba za mu isar wa sauran al'umma mai tasowa. Allah ya saka da alheri. A yi afuwa sakamakon tsawaitawa da dai. Yanzu zan karanto jadawali na ranaku da wurare da ake gabatar da karatu, sannan kuma da website da ake tare da shi na malam a social media. A na farko, kowane lokaci ƙofar malam Sheikh Malam Isa Gidan Arewa a buɗe take, domin wannan shine dama tarbiyyar bayan Allah. A gida kowane lokaci ƙofar su a buɗe take, in ka zo da littafi za a baka karatu. To baya daga nan akwai gurare na sauran unguwanni da ake gabatar da karatu. Na farko akwai masallacin Sheikh Malam Fatahu Rabbani, wanda ake gabatar da karatu daga ƙarfe 5 zuwa 6. Baya daga nan akwai karatu da ake gudanarwa a Rangaza, shi ma ranar Alhamis daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, wanda Rangaza aka ce insha Allah daga bayan aka bibiya za a samu full address na wajen. Sannan kuma insha Allah da akwai karatu da za a ringa gabatarwa a Babere. To wannan ƙalubale ne daga gare mu, mu ɗan unguwa. Mu ma yana da kyau mu amfana kafin sauran unguwanni ya kasance duk ana samun irin wannan gudumawa. Allah ya saka da alheri. Sai daga ƙarshe, website da ake tare da shi na malam, akwai website na TikTok. Okay, I'm sorry. Akwai TikTok shi ma na Malam Zakin Ma'aiki, shi ma ana kamar misali tafsir da aka gabatar duk za a samu wannan a ciki. Bayan daga nan akwai YouTube.
Za ka ce wani abu fa? Za ka ce wani abu tun da kai ne shugaban kwamitin gabatarwa.
Gidan Arewa akwai karatuttuka da ake ɗorawa a kai. Baya daga nan da akwai Facebook shi ma wanda ake ɗorawa Sheikh Malam Isa Gidan Arewa, da akwai karatuttuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana, Allah ya saka wa malam da alheri, ya ƙara musu lafiya da girma da ɗaukaka. Allah ya kare su daga sharrin duk abin ƙi. Ranar Alhamis karatun masallacin Sheikh Fatahu Rabbani ranar Alhamis ne ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6.
Alhamdulillah. Dama yau kusan jawabai ne mafi yawa wanda suka jagoranci gabatar da wannan karatu na tafsiri a wannan masallaci na Gidan Tsamiya. Akwai kwamitin shi wannan masallaci wanda su ne suka dinga faɗi tashi da ganin cewa wannan karatun ya kawo mu har wannan lokaci ba tare da an samu tsaiko ba. Za mu so mu saurari jawabi daga bakin shi shugaban kwamitin, inda yiwuwa in yana da wani wanda zai ƙara sai ya zamanto ya gabatar da shi. Shine Malam Isa, Malam Ismail, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'ar wannan unguwa da dukkanin 'yan kwamiti da al'umma baki ɗaya, muna wa kowa fatan alkhairi bisa gabatar da wannan babban abun alkhairi da Allah ya sa ake gudanar da shi a wannan masallaci. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma na so na yi amfani da wannan dama, akwai iyayenmu wanda su ne suka assasa wannan masallacin. Wannan gashi ana gabatar da babbar ibada, dukkaninsu babu ɗaya daga cikinsu, duka Allah ya musu rasuwa, da su da 'yan uwansu gaba ɗaya. Gashi yau an zo ana gabatar da wani babban abun alkhairi wanda ba su san za a yi shi ba, kuma Allah ya kai musu ladan, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Akwai abokanmu wanda muke faɗi tashi da su akan dukkanin gabatar da wani abun alkhairi a wannan unguwa, su ma dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya ba su nan, wajen mutum huɗu zuwa biyar, irin su Abubakar Umar, akwai Ahmad Yunusa, akwai Yusuf Bala, akwai Siraja Ilyasu, wanda dukkanin wani abun alkhairi a nan unguwar da su muke gabatarwa. Su ma dukkaninsu ga su ba sa raye. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu Allah ya gafarta musu. Akwai abokanmu da muke tafiya da su, su ma dukkanin faɗi tashi har zuwa yau da su ake gabatar da wannan ayyuka, kuma suna kan ayyukansu na gwamnati.
Allah ka ƙara ciyar da su gaba.
Amin.
Allah ka ƙara ciyar da su gaba. Dukkan bukatun mu na alkhairi mu ma Allah ka biya mana. Dukkanin ɗaukakin wanda ya zo wannan wuri, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya karɓi ibadunmu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna mutukar godiya. Kuma Allah ya raba da manya lafiya. Allah ya raba da manya lafiya. Baba da bashi da lafiya, Allah ya tashi kabarinsa. Kuma ina so ne amfani da wannan dama, akwai babanmu mai kallon gidansa, yana kallon wannan masallaci, bai da lafiya yanzu haka. Allah ya tashi kabarinsa. Shine Malam Usman. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa larura ta zama kafara. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum.
Ko kuma ban sani ba da akwai waɗanda suke da tambayoyinsu na ƙarshe. Na to alhamdulillah, ita ma tana da matuƙar muhimmanci. Na akwai tambayoyi guda biyu kamar yadda aka ƙara mun da kuma akwai daga cikin 'yan uwa. Sai yi tambaya ta farko ita ce akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa iza waqa zubabu fi sharab ahadikum. To wannan hukuncin hadisin yana magana ne akan iya kuda ko kuma a duk wani nau'in ƙwaro?
A yana magana kan ƙuda ne.
Na shi. To sai a ɗaya daga cikin ɗan uwa ya ce ana da buƙatar ƙarin bayani akan zakatul fitr.
Zakatul fitr, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi ya farlanta mana ita dan yaƙi da talauci a cikin al'umma, wanda bai da shi a samu a wadatar da shi a ranar sallah ya samu yayi. Duk mutum ana fitar masa da sa'i guda ne. Sa'i ɗaya shine wanda yake mudun nabi guda huɗu, wanda mun yi magana sa shi mudun nabi guda huɗu ga wanda bai da shi shine sai zai samu girgijin kwano, kwano guda irin namu na awo, ba rabin kwano ba, kwano guda. Idan aka zuba hatsi a kansa, yau ne dan wannan tozon sai a girgije shi. To wannan shine fafashin kwano. To shine yake daidai da mudun nabi guda huɗu, kuma shine daidai da sa'i guda. To don haka mutum sai ya zuba wannan, to a madadin shine wannan na zakkansa, zakatul fitr din. Kuma ana fitarwa kafin sallah da kwana 3 ko kwana 2 ko ranar sallah kafin a je a sallar idi. Kafin a je a sallar idi ana bayar da ita ga waɗanda suke mabukata. Kuma ya halasta ga wanda shi yake ganin madadin ya ɗauki kayan abincin ya bayar, to ya ɗauki kuɗin ya je ya bayar. Misali, ka je ka lissafa wannan fafakin kwanan naira dubu kaza ne ko kuma naira 900 ne ko ne haka kuɗinsa na kayan abinci, sai ka fitar da iya adadin yaran gidanka har kai. Idan gidanka kuku biyar ne, to har kai kaga kenan kun zama kuku shida. To idan kuma Allah ya taimaka kafin a je ranar sallar, sai kuma Allah ya sa wani ɗaya daga cikin 'ya'yanka sai ya ƙara bayyana, ma'anan maka haihuwa, to shi ma sai ka haɗa hashi, sai ka abin nan, sai ka ɗauki kuɗin ka je ka bawa wani don ya samu shi ma yayin da kowa yake fitowa cikin walwala ya ga an samu an yi. Duk da cewa ko wani hadisi, duk da maganganun hadisin gaskiya hadisai ne, hadisi ne wanda yake, amma dai ɓangaren kwadaitarwa ana magana da shi, wanda mai littafin Turatun Nasu ne ya kawo hadisin. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da wasu yara suna wasa, wani yaro yana gefe, sai yake tambayar sa me ya faru, sai yake cewa da shi dai shi mahaifinsa yayi wafati kaza kaza da sauransu, kuma bai da wanda zai kula da shi, bai da kaza da kaza da sauransu. A dai a ƙarshe dai Annabi sai ya ɗauke shi ya riƙe shi a matsayin ɗa. Duk abin da uba yake wa ɗa sai Annabi ya yi masa, sai zamanto yaron ya ji daɗi 100% kamar yadda uba yake, kamar yadda kowane mai uba yake jin daɗi. Don haka shine hikimar yin zakatul fitr, wanda bai da shi a bashi. Allah subhanahu wataala ya hore kowa. Wasu za su iya yin magana su ce to bayan an dawo daga sallar idi zai iya fitarwa. To wasu suna ganin dan dai kwadaitar da aikin alheri, to za ka iya yi, amma ba za ka samu ladan wanda ya yi ta kafin sallar idi ba. Allah ya taimake mu. Aiki babba. An ce littafin Akhdari da yake cewa wala hillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukum Allah fi, ko baya halasta ga mutum ya aikata kowane irin aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Wannan ayan Alkur'ani ya fassara, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sannan kuma ya fassara ɗaya hadisin da Annabi yake cewa Min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Hassan ne ko Sayyidina Husaini, yake cewa min husni islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni. To anan ba ma la ya'ni din tukunna ba, ma ya'ani ka din tukunna kafin a kai ga matakin ma la ya'ani ka din tukunna. Sai ka ma fara sanin menene yake wajibin ka tukunna kafin ka san abin da zai zama to ba wajibin ka ba. To wannan shine shi baligi, duk irin aikin da zai aikata na farilla, to baya halasta kan shi ya aikata har sai ya fara gabatar da sanin Allah cikin wannan aikin. Shine abin da yake nufi. Magana ce wacce take mai faɗin gaske, wannan lokacin ba zai wadatar da mu. Ɗazu mun yi maganar a masallaci. A har kullum ita zuciya tana da wata halayya. Duk sanda ka hana mata abin da take so ka yi, ta yi kai, to za ta sa ka kaza, kai kuma za ka sa ta tabi Allah. Kuma duk sanda za ta zo ta sa ka ka aikata abin da ita take so, za ta hana ka bin Allah. A yanzu abin da ya sa mutane suke bin Allah a daidai wannan lokacin, an hana zuciya abin da take so. A gane wannan ɗaurin da Annabi yake gaya mana an yi mata, shine sa mata wannan yunwan da kuma ɗaure shaɗanin da ake magana. To shine dalilin da yasa wannan yunwan da mutum yake ji, to shine sai yake sa shi yake bin Allah sau da kafa dan kar ya asara azumin sa. Shi kuma in watan ya wuce, wannan abincin da ake ci da samun walwala da ake gani, to shine sai ya zama to zuciyoyin mutane suna shiga gaba, sai mutane suke bin bayan su. An gane? Amma mafi ala, mu sani cewa kowace ibada tana da tukwicinta in Allah ya karɓa. Idan har mutum ya yi sallah, Allah yana karɓar sallarsa, za ta hana shi menene? Alfasha da munkari. Inna salata tanha anil fahsha'i. Shi kuma azumi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. In dai an karɓi azumin mutum, to za ka ga bayan sallah ya dore da jin tsoron Allah. Shine kawai saƙon. To shi kenan, ga malam karwa kalla addu'a mana addu'a. Ha?
To sannan akwai mutane masu neman addu'o'i na magabatansu. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu.
Na malam.
Allah ya musu rahama, kuma Allah ya mana rahama. Allah kuma ya karɓi ibadun mu. Sannan ina so ne amfani da wannan dama, ana tsaka da addu'a kuma sai ga jagoran mu ya zo gaba ɗaya.
To shi kenan.
Na wannan tafiya ta gidan Tsamiya Youth Development Association, shine Muhammad Sani. Sannan kuma muna neman asalin limamin wannan masallaci, Malam Shaukani, da zuwa da mana da addu'a. Liman, liman.
Muna wa junanmu barka da barka. Muna wa junanmu barka da barka ta farin ciki da Allah ya sanya mu cikinsa. ‘Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Gashi Allah ya kama lokaci, tun muna cewa saura kaza, saura kaza za a shige shi, gashi an shige shi. ‘Yan uwa, sai mu ƙara murna, mu godiya ga Allah, mu ƙara godiya ga Allah. Mun yi, muna kuma yi, an yi, ana kuma kan yi. Sai mu ƙara godiya ga Allah kan wannan taraki da muke cikinsa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya goyi bayansa. Allah ya albarkaci bayansa. Allah ya shiri bayansa. Allah ya kiyaye kaidin insul jinni. Allah ka kiyaye kaidin hasidin wa aduwi. Lailan wa nahara sirran wa jahran. Ubangiji Allah, bayinka ne mu. Ba mu da komai, a gare ka muke neman komai. Ubangiji Allah, bayinka ne mu, masu mabukata ne mu, masu neman taimako a gare ka, Allah ka yarda da mu. Allah ka ba mu iko mun ga farko, gashi za mu ga ƙarshe. Yadda muke sa rai za mu ƙarshen lafiya, Allah ka iya mana. Allah ka iya mana. To ƴan uwa, da yan wata shawara zan ba malam, saboda me? Saboda matasan nan namu, yana da kyau mu ɗan samu wani lokaci yadda malam yayi ake abin ɗan majalisin nan, kamar irin rana ta yau ɗin nan, duk sati a riga ɗan tambihi kaɗan saboda tunatar da baya, ko ƙarshen wata. Dan saboda abin sai da tambihi, sai da tunatarwa. Dan abin da malam yake a nan, gaskiya an yi aiki ƙwarai da gaske. Da Allah ya sa har aka samu dama aka tsaya guri guda, aka samu cikakken muhalli irin wannan, kuma gashi jama'a ta haɗu. Allah ka iya mana, Allah ka datar da mu. Ubangiji Allah ka albarkaci bayan bayan mu, Allah ka shiri zuriyar mu, Allah ka albarkaci zuriyar mu. Ubangiji Allah, Laifukanmu, kurakuranmu, Allah ka mana afuwa. Allah ka mana afuwa. Ubangiji Allah, kai ne ganin karim bila mata. Ubangiji Allah, kai ne ganin bila musa, ya arhamar rahim. Allah, kai ne kadiran alaman ya sha. Allah, ka ba mu iko kan wannan tabarki. Allah, ka sanya mu cikin salihan bayanka. Ubangiji Allah, bayan da ake iyanta cikin wannan wata kullun safi, Allah ka sa mu cikin salihan bayanka. Allah, ka ƙara mana hazaka da basira. Matasan nan namu, Allah ka ƙara musu hazaka da basira. Malam kuma Allah ya ba shi haƙuri da juriya akan wannan tabarki. Dan abun sai wanda Allah ya hore haƙuri, sai wanda Allah ya hore haƙuri. In ba ka da haƙuri, ba za ka yi wannan gabatar da jama'a kai abin nan ba. Kuma Allah da ikonsa, mu ne wa Allah godiya. Ga mu iya yadda muke ɗin nan haka ɗin nan, alhamdulillah. Dan ko da ba mu kai haka ba, aka ɗan samu ɗan wani lokaci a zauna, in Allah da za mu janyo wanda suke baya. Allah ka ba mu yardarka. Allah ka ba mu yardarka. Abin da muka yi ba daidai ba, Allah ka fi mu sani, Allah ka gafarta mana. Ubangiji Allah, mun da aka faɗe shi daidai, Allah ka zama gatan mu. Allah ka sanya mana albarka ciki. Allah ka sanya mana albarka ciki. Ubangiji Allah, walidanmu, walidan walidanmu, Allah ka jaddada rahama kabarinsu. Ubangiji Allah, malamanmu, malaman malamanmu, Allah ka jaddada rahama kabarinsu. Allah ka kyauta kwanciyarsu. Allah ka nimata kuburinsu. Allah ka albarkaci bayan bayanmu. Allah ka shiri bayan bayanmu. Dukkan zuriyarmu, Allah ka musu albarka. Wannan lokaci mai tarin albarka, Allah mun gode maka. Yadda ga mu cikin farin ciki, mun zo cikin farin ciki, za mu ta cikin farin ciki. Ubangiji Allah, ka haɗa mu a Dar Salam kamar gidan farin ciki. Allah ka ba mu maslaha mai daɗi wacce duk inda aka zauna malamai za su haka ɗin nan. Gashi ana kowanne ya zo ya faɗi bayani wanda yake mai daɗi, wanda tafarki ne wanda ake so kowa ya riƙa tsayawa ya tunani a kai. Bayan wa'annan ɗin nan, na'am, in Allah da kuma za su daɗa abun a kai. Allah ka mana fatahi mai albarka. Allah ka ba mu fatahi mai albarka. Allah ka ba mu fatahi mai albarka. Ubangiji Allah, dukkan mu ɗin nan kowa da yanayin buƙata na kai ne. Allah ka wasa'a mana, ka falala mana. Allah ka wasa'a mana, ka falala mana. Yawa, Allah ka datar da mu. Alhamdulillah. Ara, to.
To, ya, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatar da timetable na karatu yayi, to akwai babanmu nan Malam Yahaya ya nemi alfarmar a sa wannan majalisin a cikin wannan timetable din, ko da ƙarshen wata-wata ne. Saboda haka kwamiti sai duba.
To malam ƙarsu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب وكلا نتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.